أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau insha Allah muna 9 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yau rana ne na aikin hajji wacce take babba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajju Arafa, aikin hajji ita ce Arfa. Ma'ana rukuni ne mai girma wanda idan mutum ya rasa shi, ko da da gangan ko da da larura, bai da aikin hajji saboda girmanta, kuma rana ne da babu irinta a addinin Musulunci. A wurin Allah babu wani rana da ya fi wannan rana, kamar yadda muka sha ji a karatuttukan malamai daban-daban. Fatanmu Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon masa biyayya a cikin wannan yini, ya kuma ba mu dama wajen yin ayyuka nagari, kuma ya karɓa mana, ya sa muna daga cikin waɗanda za a 'yanta. Ma'aikata wanda suka tafi zuwa ga aikin hajji, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa musu aikin hajjinsu, ya sa sun yi aikin hajji wanda yake almabrur, wanda sakamakonsa shine aljanna. A taƙaice zan yi magana ne akan abun da ya shafi shi layya, wanda insha Allah gobe idan Allah ya kai mu, muna kyautata zaton Allah ya kai mu gobe, kowa zai yanka abun da ya sawwaka gare shi na layya ɗin. Zan yi magana ne akan laduban yanka ɗin a taƙaice, don na san mafi yawan bayani malamai sun riga sun gabatar. Da farko, dukkan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi abin yanka, zai yanka shi ne gobe bayan an sauko daga sallan Idi. Ba a yanka dabba da za a yi layya da ita kafin a je a yi sallan Idi. Sai an yi sallah, limamin wannan masallaci da kai sallah ya yanka abun hadayansa, ma'ana yanka ragon layyansa, sannan kuma ko kuma ya ba da izini kowa ya je gida ya yanka nashi. Wannan na farko kenan. Wala Allah nashi ɗin zai yi jinkiri, zai iya ba da izini a duk mai ainihin abun yanka ya je yanka nashi. Sannan idan mutum ya zo yanka ɗin, ana so da farko ya ainihin wasa wuƙan yankansa da gaske, wasawa mai kyau, saboda kar ya wahalar da abun da zai yanka ɗin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Sannan kuma wajen wasawa ɗin ba a so a wasa shi a gaban dabban da za a yanka, don akwai cin zarafin wannan dabba ɗin. Sannan abu na gaba, ana so mutum ya yanka da kanshi ko ya wakilta wani, kuma ya halatta mace in tana da ƙarfin zuciya na yankawa ɗin ta yanka abunta da kanta. Kuma ana so a ainihin ajiye shi, a kwantar da shi ragon ko shanun ko duk abin da za a yanka na layya ɗin ta ainihin ɓangaren dama. Wannan mustahabbi ne a yi wannan, sai a yanka shi kuma a ainihin ya kaifi guda ɗaya, ma'ana yankawa ɗaya, ba a yanka a huta a sake yankawa ba. Ana so idan an danna a yanka shi a lokaci ɗaya. Sannan kafin a yanka ɗin, ga abin da ake karantawa ba mai yawa ba ne, shine bismillahi Allahu akbar. In mutum yana iyawa zai iya ƙara da cewa Allahumma hadha minka wa laka. In baka iya ba ka ce bismillahi Allahu akbar. Wannan shine abin da ake buƙata a lokacin da mutum ya zo yanka. Sannan kuma kada a tara dabbobi ɗin a wuri ɗaya a lokacin da za a yanka su. Wala Allah raguna ɗin suna da yawa, za a yanka kamar guda biyar ko sama da haka. To a tabbatar da cewa ba su kallo a lokacin da ake yanka ɗan uwansu. Wannan abu ne mai kyau, kuma sunna ne, mustahabbi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babban abun da ake buƙata a ƙarshe shine kasance an yi wannan yanka ɗin saboda Allah, ma'ana ikhlasi, a kyautata niyya, an yi ne saboda Allah, saboda biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi umarni a yi layya ɗin. Kada ya kasance za a yi ne don iya yi ko kuma don competition, don a nuna nima layya ko kuma don iyalai na su ji daɗi. Wannan kuskure ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Saboda haka abin da Allah yake so biyayya ne yake buƙata a wurinmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana gobe ya kuma yassare wa kowa yin Ainihin layya ɗin, waɗanda kuma ba su samu ba, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ladan niyya. Wa bihadhal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.